Wannan ɗan majalisa yana ɗaya daga cikin 'yan majalisun da suke kawo ƙudure-ƙudure, musamman abubuwan da za su taimaki ƙaramar hukumar Mani. Kullum ta Allah ya zo ofis ɗina, magana shi ɗaya: menene za ka yi mana a rubuta mana Mani? Mani tana son kaza, Mani tana son kaza. Wallahi kullum ka gan shi a ofis ɗinka, maganan Mani ce kawai ya zo, kuma ita ce yake so ya tabbatar da cewa an samu ci gaba. Saboda haka mutanen Mani, ku gode ma Allah, ku kuma riƙe wannan ɗan majalisar naku, ku kuma sa shi a cikin addu'a, ku kuma mishi fatan alkhairi, sa'annan ku yaba da abin da yake yi, domin abubuwan alkhairin da ya kawo a majalisa, to in Allah ya yarda suna tafe, kuma da yardar Ubangiji gwamnati za ta kula kuma za ta kalli ƙaramar hukumar Mani.
Muna godiya ga Honorable Shu'aibu Zayyana Buja, Ubangiji Allah ya saka mashi da alheri, mashi jagora.
Shu'aibu Buja Humanitarian Foundation ta raba tallafin sama da naira miliyan 5 ga masu ƙananan sana'o'i mutum 528 a ƙaramar hukumar Mani. Kakakin Majalisar Dokoki ta Jihar Katsina, Right Honorable Nasiru Yahaya Daura, ne ya ƙaddamar da rabon tallafin a ranar Alhamis, 30 ga watan 11 na shekarar 2023 a garin Mani da ke cikin ƙaramar hukumar Mani. Da yake gabatar da jawabinsa yayin da yake ƙaddamar da rabon tallafin, kakakin majalisar ya jinjina ma wanda ya asasa gidauniyar, wato abokin aikinsu, dan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Mani, Honorable Shu'aibu Zayyana Bujawa.
Gode ma Allah subhanahu wataala da Allah nuna mana wannan rana ta farin ciki, wanda ɗaya daga cikin abokan aikinmu ya zo ƙaramar hukumar shi domin ganin ya faranta wa al'ummar da suka zaɓe shi da kuma ƙaramar hukumar shi rai, bisa ga ƙoƙari da yake so ya ga ya ba su tallafi wurin ganin sun inganta sana'ar su da kuma taimaka ma junansu ga baki ɗaya don ganin an kawo turba ta ci gaba ta al'ummar rayuwa ta al'umma ga baki ɗaya. A shi wannan ɗan majalisa ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, kuma mun yaba bisa ga abin da yake yi. Amma ina so in tabbatarwa da al'ummar ƙaramar hukumar Mani sun yi dace na ɗan majalisa jajirtacce kuma ƙwararre wanda ya san mutuncin mutane kuma ya san ya kamata kuma yake da dattaku a cikin ita wannan majalisa. Yana ɗaya daga cikin 'yan majalisu da suke mutunta al'umma, yana ɗaya daga cikin 'yan majalisu da suke ƙoƙarin kawo ci gaba a majalisar dokoki ta jihar Katsina. Sa'annan kuma wannan ɗan majalisa yana ɗaya daga cikin 'yan majalisun da suke kawo ƙudure-ƙudure, musamman abubuwan da za su taimaki ƙaramar hukumar Mani. Kullum ta Allah ya zo ofis ɗina, magana shi ɗaya: menene za ka yi mana a rubuta mana Mani? Mani tana son kaza, Mani tana son kaza. Wallahi kullum ka gan shi a ofis ɗinka, maganan Mani ce kawai ya zo, kuma ita ce yake so ya tabbatar da cewa an samu ci gaba. Saboda haka mutanen Mani, ku gode ma Allah, ku kuma riƙe wannan ɗan majalisar naku, ku kuma sa shi a cikin addu'a, ku kuma mishi fatan alkhairi, sa'annan ku yaba da abin da yake yi, domin abubuwan alkhairin da ya kawo a majalisa, to in Allah ya yarda suna tafe, kuma da yardar Ubangiji gwamnati za ta kula kuma za ta kalli ƙaramar hukumar Mani. Allah ya saka mishi da alkhairi. Kuma da kuka zaɓe shi, kuka bi rana, kuka bi dare, kuka bi layi, kuka ba shi ƙuri'a har ya kai ga wannan matsayi, Allah ya saka muku da alkhairi.
Daga ƙarshe, Right Honorable Nasiru Yahaya Daura ya yi kira ga al'ummar ƙaramar hukumar Mani da su ci gaba da yi musu addu'o'in fatan alheri domin ɗorewar zaman lafiya da ƙaruwar arziki a jihar mu ta Katsina da ma ƙasa baki ɗaya. Shi ma da yake gabatar da jawabinsa, wanda ya asasa gidauniyar ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Mani, Honorable Shu'aibu Zayyana Bujawa, ya yi godiya ga Allah da kuma al'ummar ƙaramar hukumar Mani akan wannan dama da ya samu na kawo abubuwan alheri a ƙaramar hukumar su ta Mani. Ya ƙara da cewa
Ƙungiya ta yi wani yunkuri na raba kayan makaranta, uniform kenan, ga masu ƙaramin ƙarfi ko marayu a makarantun firamare na ƙaramar hukumar Mani. Kuma bata gajiya ba, wannan ƙungiya ta ƙara ƙoƙarin ganin cewa ya kamata a ƙara yin wani program wani irin wannan don tallafa ma iyayen marayun nan da kuma masu ƙaramin ƙarfi wanda ke da ƙananan sana'o'i, don da zai taimaka masu su riƙe kansu, su taimaki iyalinsu, al'umma su amfane su. So wannan shine a kashi na biyu da wannan ƙungiya ta gudanar da wannan tsari. Akwai tsare-tsare gaba wanda ƙungiyar nan za ta yi, amma yana so dan ƙara yi ma jama'a jawabin cewa ita wannan ƙungiya ta Shu'aibu Zayyana Humanitarian Foundation ƙungiya ce wadda ba ka raba ƙungiya da siyasa, dole siyasa ce.
Amma ita wannan ƙungiya muna mata fatan cewa ko da ran da Allah sanya ba mu cikin siyasa ko ba mu da rai, wannan ƙungiya za ta zama tana nan da kanta, tana gudanar da ayyukan alkhairi. Wannan ƙungiya muna mata fatan in ta ƙara zama da kanta, za ta ringa zuwa tana haɗa kanta da wasu ƙungiyoyi na duniya domin samun ma al'ummar ƙaramar hukumar Mani gudunmawa da tallafi don kawo ci gaba a ƙaramar hukumar Mani. So wannan ƙungiya an kafa ta ne don al'ummar Mani, don taimaka masu, don kawo sauƙi a cikin yanayi da ake ciki na rayuwar al'umma yanzu. Saboda haka 'yan siyasa, wannan ƙungiya ba tana tafiya ba ne kamar kawaɗa da kawaɗa da ku, amma kuma ƙungiya ce wadda take shawara da jam'iyya wurin gudanar da al'amuranta, musamman ma wanda ke shugabanta ta ko wanda ke ta ɗan siyasa ne. Saboda haka shi ya sanya duka abubuwan da aka yi, wanda aka zaɓo don samar da su ba su wannan gudunmuwa ko tallafi, an yi shawara da jam'iyya, kuma su ne suka ba da shawarar irin mutanen da ya kamata a ba wannan tallafi. Saboda haka jam'iyya, wannan ƙungiya mu kalle ta a matsayin wani abu da zai taimaka mana wurin rage mana wahalar aiki, domin wanda aka zabo a ba, za ka ga ba wanda suka yi ma Shu'aibu Zayyana agent ba ne ba, ba wanda suka yi mai girma gwamna agent ba ne ba. A'a, mutane ne wa'anda su ne ake so su zaɓi Shu'aibu Zayyana, su zaɓi mai girma gwamna. Su ne mutane wa'anda in an tashi taron siyasa ba su za ka gani ba, su suna gida zaune, su ake zuwa a iske a ce ana so ku yi kaza, ana roƙon alfarmarku. Shi yasa muka ce to bari mu fara rage ma siyasa aiki, mu fara zaƙulo su domin tallafa masu, mu taimaka masu don su samu jin cewa ba sai zaɓe kawai ake neman su ba.
A nashi jawabin, shugaban ƙaramar hukumar Mani, Dr. Yunusa Bagiwa, ya yaba ma wannan gidauniya ta Shu'aibu Buja Humanitarian Foundation da irin wannan tallafi da ta kawo a ƙaramar hukumar domin tallafa ma masu ƙananan sana'o'i.
Kamar yadda muke gani, ba taro ba ne wanda aka yi za a ba da tallafi mutum ya je gida a dafa a ci. Tallafi ne wanda ya ba da ya tunanin cewa ta ya za a iya ƙara ƙarfin gwiwa, musamman wannan zamani da muke ciki na farfaɗo da sana'o'i domin dogaro da kai. Muna godiya ƙwarai da gaske da irin wannan dogon tunani wanda 'yan Allah da wannan farko ne, kamar yadda zai yi bayani, insha Allah zai ci gaba da ba da irin wannan gudunmuwoyi. Kamar yadda jiya muka yi magana da shi, wata rana in Allah da za a yi na matasa wanda su ma za a ba su ƙwarin gwiwa wajen dogaro da kai. Duk wanda suka zo wannan wuri, Ubangiji Allah Maɗaukin Sarki ya maida su gida lafiya. Muna godiya ga Honorable Shu'aibu Zayyana Buja, Ubangiji Allah ya saka mashi da alheri, mashi jagora.
Shi ma nashi jawabin na godiya, uban ƙasa Durbin Katsina, hakimin Mani, Alhaji Umar Babani Isa Mani, ya nuna jin daɗinsa akan yadda wannan gidauniya ta yi tunanin kawo waɗannan kayayyaki bisa tsari. Ya ƙara da cewa:
Muna godiya ƙwarai da gaske, kuma wannan ba ƙaramin abin tunani ba ne, kuma abu ne wanda mu masarauta muke buƙata mu ga cewa an taimaka ma jama'ar da muke ma shugabanci. Shi yasa a koda yaushe duk abin da za a yi a taimaki jama'a, duk kuma wanda zai taimaki jama'a, to muna tare da shi domin gabatar da ci gaba a wannan ƙaramar hukuma. Muna godiya ƙwarai da gaske ga shi kakakin majalisar dokoki wanda ya samu dama da 'yan majalisa baki ɗaya suka samu dama suka halarci wannan gari mai ɗimbin tarihi domin ƙaddamar da wannan ba da wannan tallafi. Muna roƙon kamar yadda aka ba da wannan tallafi, sauran 'yan majalisa su ma su fito su ba da, masu ruwa da tsaki su ma su fito su ba da, dukkan wanda ya kamata ya ba da, wanda ke iya badawa, ya yi ƙoƙari ya ba da.
Daga cikin waɗanda suka tofa albarkacin bakinsu akwai tsohon kakakin majalisar dokoki ta jihar Katsina, Right Honorable Yawo Umar Gwajo-Gwajo, da dai sauransu. Sauran mahalarta taron akwai mataimakin kakakin majalisar dokoki, Honorable Abdul Haruna Rinka, sai wasu daga cikin 'yan majalisar dokokin ta jihar Katsina, mai ba gwamna shawara akan harkokin jam'iyyu, Honorable Shu'aibu Audu Duwan, tsohon mai ba gwamna shawara akan gandun daji, Dr. Lawal Usman Bagiwa, da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan.